Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU za su gudanar da wani zama don ƙulla yarjejeniyar da za ta inganta tsarin ilimin jami'o'in ƙasar. Gwamnatin jihar wato Katsina ta bayyana shirinta na sakin 'yan ta'adda 70 da ke fuskantar shari'a don cimma yarjejeniyar zaman lafiya a faɗin jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta kama wasu 'yan bindiga huɗu tare da ƙwato shanu sama da 60 daga hannunsu. Yayin da rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta kama wasu mutane 10 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban a faɗin jihar. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Litinin 22 ga watan Rajab shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Janairun shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin tarayya da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU za su gudanar da wata sabuwar yarjejeniyar da za ta inganta tsarin ilimin jami'o'in ƙasar. A wata sanarwa da ma'aikatar ilimi ta fitar a ranar Lahadi, ta ce za a gudanar da taron ne a ranar Laraba 14 ga watan Janairu a ɗakin taro na asusun tallafawa manyan makarantu TETFund da ke wato Maitama a Abuja. Ministan Ilimi Dr. Ma'aruf Tunji Alausa da ƙaramar ministar ilimi Farfesa Suwaiba Ahmad ne za su jagoranci taron. Hakan dai na zuwa ne biyo bayan wa'adin kwanaki 14 na baya-bayan nan da ƙungiyar ta bayar na shiga yajin aiki. Sai dai daga baya ƙungiyar ta sa wato ta dakatar da yajin aikin kafin ta tsunduma bayan da gwamnatin tarayya ta gudanar da wata tattaunawa da ita. Da wato daraktar yaɗa labarai ta ma'aikatar ilimi ta tarayya Folashade Yemi ce ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ta sanya wa hannu. Ta ce an tsara yarjejeniyar ne bayan shafe shekaru da dama ana tattaunawa tsakanin gwamnati da ASUU don magance matsalolin ƙungiyar. A cewar ma'aikatar, yarjejeniyar ta yi daidai da shirin sabunta fata na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ya amince da ilimi a matsayin dabarun ci gaban ƙasa, ci gaban al'umma da tattalin arziki. Haka kuma ana sanya ran yarjejeniyar za ta ƙara inganta zaman lafiya wato a makarantu, samar da ingantaccen yanayin ilimi mai kyau da kuma ƙarfafa amincewa tsakanin ɗalibai, ma'aikatan jami'a da sauran jama'a. A cewar ma'aikatar, ƙaddamar da yarjejeniyar za ta haɗa manyan jami'an gwamnati, wakilan ƙungiyoyin ASUU, shugabannin manyan makarantu da 'yan jarida. Gwamnatin jihar Katsina ta bayyana shirinta na sake wato na sakin wasu mutane 70 da ke fuskantar shari'a bisa zargin su da hannu a ayyukan ta'addanci a jihar, inda ta bayyana hakan a matsayin wani yunƙuri na ƙarfafa yarjejeniyar zaman lafiya da ƙungiyoyin 'yan ta'adda a faɗin jihar. Kwamishinan tsaron cikin gida na jihar Nasir Mu'azu ne ya bayyana hakan, inda ya ce an ɗauki matakin ne da nufin ɗorewar zaman lafiya da aka cimma tsakanin al'umma da abin ya shafa da kuma 'yan bindigan da suka tuba. Kwamishinan na wannan kalami ne a daidai lokacin da al'ummar jihar ke nuna ɓacin ransu kan shirin gwamnatin na sakin 'yan ta'addan. Sai dai kwamishinan ya ce yarjejeniyar zaman lafiya ta yi sanadiyyar sakin mutane aƙalla 1,000 da aka yi garkuwa da su a wasu yankuna da dama. A cewar kwamishinan, aƙalla ƙananan hukumomi 15 ne suka shiga shirin samar da wato yarjejeniyar ta zaman lafiya. Wasiƙar da aka fitar mai ɗauke da sanya hannun daraktan karɓar ƙararraki jama'a na ma'aikatar shari'a ta jihar Abdulrahman Umar ta bayyana cewa ma'aikatar tsaron cikin gida ta jihar ta miƙa jerin sunayen mutane 48 da ake zargi da laifuka daban-daban da suka shafi garkuwa da mutane da sauran laifuka zuwa ma'aikatar shari'a. Ma'aikatar ta ce sakin mutanen da ma'aikatar ta tsaron jihar ta miƙa mata shine ya zama ɗaya daga cikin sharuɗɗan ci gaba da yarjejeniyar zaman lafiya da aka rattabawa hannu tsakanin ƙananan hukumomin jihar da 'yan ta'adda. Haka zalika an kuma miƙa jerin sunayen waɗanda ake zargi Aƙalla 22 da ke fuskantar shari'a a gaban manyan kotuna daban-daban na jihar Katsina domin a sake su a ƙarƙashin shirin na zaman lafiya. Ma'aikatar ta yi kira ga babban alƙalin jihar da ya ɗauki matakan da suka dace, inda ta yi dokaciya da sashi na 371(2) cikin baka na dokar shari'a da laifuka ta jihar ta shekarar 2021. Yayin da yake kare matakin sakin 'yan ta'adda 70, kwamishinan ya ce yarjejeniyar zaman lafiya ta haifar da sakamako mai kyau, musamman wajen sakin mutanen da aka sace. Ya ce a ƙarƙashin yarjejeniyar a ƙananan hukumomin Sabuwa an saki mutane 310, Bakori 125, Ɗanmusa 60, Dutsin-Ma 62, sai kuma Safana mai 36. Kwamishinan ya bayyana cewa ma'aikatar shari'a da kotunan jihar ba su karya doka ba wato ba su karya doka ba akan hakan, sai dai ya ce dukkan wanda bai gamsu da hukuncin ba yana da 'yancin neman haƙƙinsa. Tsohon shugaban sashen lafiya na kamfanin NNPC, Dr. Muhammad Musa Zango, ya karɓi katin jam'iyyar APC a mazaɓarsa da ke Zango a ƙaramar hukumar birnin Kano.
Dr. Muhammad Musa Zango
Dr. Zango ya ce ya zama wato ya ga dacewar shiga siyasa ne bayan kiraye-kirayen da aka yi masa don ganin ya ci gaba da baiwa al'umma gudunmawa kamar yadda yake yi. Abubakar Murtala Ibrahim na ɗauke da cigaban rahoton.
Jam'iyyar APC ce ta Dr. Muhammad Musa Zango, wanda tsohon daraktan sashen lafiya ne a kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPC Limited, ya ce ya ga dacewar shiga siyasa ne domin ci gaba da bayar da gudunmawa ga al'umma kamar yadda yake yi a baya. Ya ce kuma ya zaɓi jam'iyyar APC ne bayan duba dukkan tsare-tsare da manufofin jam'iyyu, domin ya ce jam'iyyar APC ce tafi dacewa da buƙatun jama'a. A cewarsa, jam'iyyar ta tara mutane waɗanda suke da kyakkyawar niyya domin samar da ci gaba ga al'umma.
To, abin da yasa na zaɓi APC ba wai da kana yi ba. Na yi bincike, na yi nazari. Duk waɗannan fatin gaba ɗaya sai da na karanta manifesto nasu layi by layi. Kusan ɗaya suke, amma akwai wuraren da na APC ya bambanta. Na gan shi ya ga haɗa komai da komai da ya kamata a ce manifesto tana da shi. Don wannan shi ne tunaninsu, tunanin yadda suke son Najeriya ta koma. Kuma na ga ya dace da alƙiblata, na ce bari nema na bi nan na ba da irin tawa gudunmawar. Da kuma fatan in na shiga zan samu mutane masu kima, masu adalci, masu zurfin tunani, masu son mutanensu da 'yan uwa da Najeriya gaba ɗaya, sai in haɗa gwiwa da su cikin ikon Allah da jagorarsa cimma nasara abin da muke fata Najeriya ta zama fata na.
Dr. Zango ya karɓi katin jam'iyyar APC yau a mazaɓarsa ta Zango, inda al'ummar yankin suka yi kira a gare shi domin ya fito takara ta yadda za su ci gaba da amfana da irin gudunmawar da yake ba su. Wasu daga cikin waɗanda suka halarci taron sun bayyana farin cikin su ganin yadda ya shiga siyasa, domin a cewar su za su ci gaba da samun damarmaki masu yawa.
Wannan bayan Allah ya shawara da mu wace siyasa zai yi, muka ce APC, saboda muna ganin ita ce dai Allah ya da rabo, ko bai samu ba zai samu a federal government.
Mune wannan bawan Allah barkar shigowa jam'iyya. Allah ka ba mu nasara, Allah taimake mu, Allah kai mana jagora, Allah mana jagora, Allah ka ba mu nasara. Alhamdulillah.
Allah na mana wannan rana mai albarka da wannan bawan Allah jajirtacce ne kuma mai yi mai son taimakawa na kasa da shi, ba maza ba zango wata ba, tun da kana federal government ba inda baya taimako. To alhamdulillah, mun ji daɗi. Yau rajil bere ne, gobe muke sallah, muke rashin nan washe ba saboda zuwansa muna munna.
Muna kuma muna son ran sauran ma da suka bi wancan tafiya, muna son ran su ta ƙofar mu a buɗe take, kuma in Allah ya yarda mun dinga musu zaizaya kenan gaba ɗaya APC gaba da gaba da izinin Allah.
Abin da nake so na isar ba komai ba ne face wannan bawan Allah da ya shigo jam'iyyar nan tamu, mai fatan alheri, domin mun sani su a wayanda muke da su a cikin wannan mazaɓa ta Zango, manya wanda suka taka wani matsayi na siyasa a Najeriya da ma duniya ga baki ɗaya, babu wanda yake da ma'amala da mutane talakawa da masu kuɗin masarauta da sauransu irin Honorable Dr. Muhammad Musa Ali Luku.
Zango mu yanzu muna godiya ga Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala da Allah ya kawo mu wannan rana ta farin ciki mai alfarma. Yanzu jin mu muke kamar muna dutsen Arfa, kamar da an biya mana kujerar Maka.
Mu ne mata mun yi daidai gwargwadon mu, mu rawa ba tun da muke babu wannan zancen ma. Bakin birai bakin fama, duk inda aka ce mu fito muna zuwa. To dan Allah, idan Allah ya kai mu zauren barka barka, a tuna da mata. Ine masa fatan alkhairi, Allah ya kai mu gaci.
Dr. Zango, wanda shine shugaban cibiyar Fatah Zango Foundation, cibiyar da ke aikin bayar da magani, kula da lafiya, samar da ruwan sha da sauran gudunmawa ga al'umma, ya ce shiga harkokin siyasa zai ƙara ba shi dama domin faɗaɗa ayyukan alheri ta yadda al'umma za su ci gaba da amfana. Daga cikin abin da Dr. Zango ya ce zai mayar da hankali a kai, akwai samar da aikin yi, ilimi, lafiya, wanda ɓangarensa ne da ya ƙware sama da shekaru 35 yana aiki a cikinsa. Mutane da dama, maza da mata da ƙungiyoyi ne suka halarci taron. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa, labaran ranar kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV, ko kuma ku bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta cikin labarai da shirye-shiryenmu ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Shugabar sashen koyar da harshen Larabci ta Kwalejin Ilimi ta Tarayya da ke Bichi a Kano, Dr. Amina Abubakar, ta samar da azuzuwan koyar da harshen Larabci bayan kiraye-kirayen da jama'a ke yi mata don ƙarfafa koyar, wato don faɗaɗa koyar da harshen a cikin al'umma. Ga wannan rahoton.
Ko shiri suke gudanarwa a gidan rediyo don koyar da harshen. Shugabar sashen koyar da harshen Larabci ta Kwalejin Ilimi ta Tarayya da ke Bichi a Kano, Dr. Amina Abubakar, ta ce sun ga dacewar samar da ajujuwan ne bayan kiraye-kirayen da jama'a ke yi tuntuni don faɗaɗa koyar da harshen Larabci a cikin al'umma. Ta ce a farko shiri suke gudanarwa a gidan rediyo don koyar da harshen, sai dai sun faɗaɗa zuwa samar da aji daban-daban don koyar da shi bisa kiraye-kirayen al'umma. Ta ce makarantar da suka nema ta sahale musu don koyar da harshen kamar yadda al'umma suka buƙata.
Wannan taro mun haɗa shi ne sakamakon kiraye-kiraye da yayi yawa na wani program da muke koyar da Larabci a gidan rediyo. So kiraye yawa cewa mutane suna so a buɗe musu wasu ajujuwa wanda za su zo na gani da ido. Su kamar na rediyon bai ishe su ba, suna buƙatar ƙari akan haka. To shine wannan dalilin da ya sa muka nemi wannan makaranta, suka sahale suka ba mu ajujuwa domin mu fara gabatar da wannan program. To wannan taro mun yi shi ne domin a faɗi makasudin wannan ajujuwa da za mu fara, wanda suke Almiqat Arabic class. To alhamdulillah, ganin da cewa yanayin mutane yanzu ya karkata sosai zuwa ɓangaren Larabcin nan. Mutane suna son harkan abin da ya shafi Larabcin nan. Yadda muke gane haka, yawan wayoyi da messages da muke karɓa.
A wurin mutane na wannan ƙarƙashin program da muke gabatarwa a GCMX Radio ta Gezawa.
Malam Nura Yahaya, shugaban sashen addinin Musulunci a Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Bichi a Kano, ya ce sun tsara ajin ne mataki-mataki tun daga ƙasa har zuwa waɗanda suka iya da kuma ƙwararru.
Da ta kawo wani tsari da za a dinga koyar da mata da maza karatu a wannan makaranta mai albarka na harshen Larabci. Kuma an tsara abin kusan kamar gida uku. Akwai beginners, wanda ake cewa za su fara, wanda kamar matakin farko za su fara koyon harshen Larabcin kenan. Sannan akwai intermediate, wanda suke cewa su ne almutawassidun, wanda matsakaita, sun ɗan iya amma kuma akwai buƙatar su improving ɗinsa, su ƙara shi ya yi fi yadda yake ƙarfi. Sannan akwai kuma advance, wanda suke su almutaqaddimin ne, already dama suna da ƙarfin abubuwan amma dai suna so su samu advanced knowledge na irin su balaga, sarfu, arud, adab da sauransu. To wannan su ne yadda aka tsara abubuwan gida uku. Sannan kuma yadda aka tsara abun zai zama na cewa su maza a beginners za su dinga yi daga safe ƙarfe 10 zuwa 11. Su kuma wanda suke mutawassidun za su dinga yi daga ƙarfe 11 zuwa 12. Su kuma wayanda suke cewa ma almutaqaddimin, su kuma za su dinga yi daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1. So daga nan kuma sai a shiga ɓangaren yamma, sai shi kuma da shi ne na mata su kuma.
Injiniya Mustapha Rabi'u Zango ya bayyana farin cikinsa musamman yadda za a ƙara haɓaka harkar ilimi a unguwar.
Gaskiya wannan gudunmawa da aka kawo mana unguwa ba na kowa ba ne, namu ne. Saboda kullum tunaninmu ya za a mu ga mun haɓaka harkar ilimi a unguwar Zango. To ilimin Arabiya yana daga cikin abin da ya kamata a ce yaro da babba yana da shi. Idan ka iya ilimin Arabiya za ka iya Alkur'ani, idan ka iya ilimin Arabiya za ka iya nahawu, idan ka iya ilimin Arabiya ba inda ba zai kai ka ba. Duk wani abu da kake nema yana ƙarƙashin wannan abu. So yana daga cikin abubuwa da kullum muke farin ciki mu ga cewa an kawo irin waɗannan abubuwa na ci gaba cikin wannan unguwa tamu. Kuma Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu ga mun jajirtar da yara da suke cikin wannan unguwa sun zo sun yi rijista don su amfana, su amfani wa'insu ma gabaki.
Alhaji Muhammad Rabi'u mai unguwar Zango ya yi kira ga matasa da su tsaya su jajirce wajen koyon harshen da aka sadaukar za a koyar.
To ci gaba dai dama shine ka tsaya ka jajirce ka koye shi. Babban ci gaban da ake nema kenan, da ka iya shi kuma za ka iya koyar da wasu. Haka za ki ga abin ya bazu tun daga mutum 10 sai ya koma 100 ma an iya magana da shi. Kuma shi kamar yadda na faɗa daban yake. Yanzu Turanci sai ka yi shi duk yadda kake so, Bature zai gane. Amma harshen Larabci ko ya ka canza wasali, to sai fassara ta canza.
Dr. Amina Abubakar ce ta ɗauki nauyin tare da kawo malamai da za su dinga koyar da harshen kyauta don bunƙasa shi a cikin al'umma. An gudanar da taron ne don ƙaddamar da ajin koyar da harshen Larabci ne a yau a harabar makarantar Zango Community School da ke unguwar Zango a Kano. Mutane maza da mata ne suka halarci taron. Khadija Ahmad Tahir, Matashiya TV.
Kakura da ke Chikun, wanda hakan ya bayar da damar kama waɗanda ake zargin. Waɗanda ake zargin sun haɗa da Ibrahim Shu'aibu wanda aka fi sani da Magaji, da Buhari Ibrahim da Kakakura, da Musa Haruna Nagora, da Abdullahi Idi na Ɗan Damisa a Zaria. Rundunar 'yan sandan jihar ta kuma ce an ƙwato shanu 65 da ake zargi an sato su ne daga hannun mutane, wato an sato su ne daga wani wuri. Rundunar ta ce a binciken da aka gudanar ta gano cewa waɗanda ake zargin masu kiwon shanu sun ce wani mai suna Kyauta Inuwa ne ɗan ta'adda ya kawo musu shanun, Inda a halin yanzu ake ci gaba da neman sa. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya yi kira ga al'ummar jihar da su kasance masu kula da baiwa 'yan sanda haɗin kai tare da kai rahoton duk wani lamari na sata, ta'addanci da miyagun laifuka. Ya kuma ƙara da cewa rundunar na ƙara tsananta sumame don daƙile duk wani yunƙurin aikata laifi mara kyau. Ta ce za a gurfanar da su a gaban kotu bayan kammala bincike. A nan ma dai rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta kama wasu mutane 10 da ake zargi da aikata laifuka na fashi da makami da safarar miyagun ƙwayoyi da sauran miyagun laifuka a faɗin jihar. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar SP Ishu Adam ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin a garin Dutse. Adam ya ce aikin wanda aka gudanar a lokaci ɗaya a faɗin jihar ya bayar da damar kama wani mutum guda da ake zargi, wato da ake nema ruwa a jallo, da yake aikata fashi da makami, da wasu mutane tara da ake zargi an kama, wato da ake zargi an kama wasu, wato inda kuma aka ƙwato wasu miyagun ƙwayoyi guda 728. Kakakin ya ce an kama mutane bakwai da ake zargi da dillancin ƙwayoyi da masu wato dillancin ƙwayoyi da suka haɗa da Nadabo Ibrahim mai shekaru 25 ɗan Kwanar Garki, da Alhassan Sa'idu mai shekaru 27 na ƙauyen Atauya a ƙaramar hukumar Sule Tankarkar, sai Ibrahim Sambo mai shekaru 22 na Bitinariya da ke ƙaramar hukumar Haɗeja, Usman Abubakar mai shekaru 30 ɗan unguwar Dunari, Aminu Muhammad mai shekaru 25, Yusuf Sale mai shekaru 22 da ke unguwar Nasarawa, da Ibrahim Ismail mai shekaru 23 a unguwar wato Marakawa da wato da ke ƙaramar hukumar Ringim. Ya buƙaci al'ummar jihar da su kasance masu bayar da goyon baya tare da bayyana duk wani rahoto na wato don yaƙi da ta'addanci da aikata laifuka marasa kyau a jihar. Daga ƙarshe ya ce za su gudanar, wato bayan sun kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai Amina Abdulrahman Hassan da ta taimaka wajen ganin labaran ya zo gare ku, ne da na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin kallon wasu sabbin cikakkun labaran. Fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.